أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai dai ban sani ba yanzu ko akwai matsalan sauti ko babu. Wanda zai yi comment na fari ya tabbatar min da akwai sauti, saboda za a yi mana wato ainihin ishara da babu sauti. To ban sani ba ko sautin yana isan ku. Wanda ya fara kallo, da Allah ya mana comment da akwai sauti ko babu, insha Allah ta'ala. Ina fata jama'a akwai sauti. Alhamdulillah. To ina ga babu matsalan sauti tunda na ji mutane sun shiru. Ina ga zan ci gaba da karatu kai tsaye kamar yadda muka fara. Wajibi ne a tace addini. Wajibi ne a tace addini. Addininmu na musulunci ya sha bamban da sauran addinai. Idan kuka duba sauran addinai, idan kuka duba sauran addinai, za ku samu ba su da tsarin kamar yadda addinin musulunci yake da shi. Babu addinin da ya mana tsari ya mai da mu natsatsu kamar addinin musulunci. Hakan tsarin addinin ne ma yasa za ka ga wa'inda ba musulmai ba suna wato ainihin kwaɗayin shiga musulunci saboda wannan tsari, a yayin da su sun mai da addininsu addinin kiɗa ne, addinin rawa ne. To shi kuma musulmi addininsa bai koya masa kiɗa da rawa da abubuwa wanda yake shirme ne ba. Ina fata jama'a sun fahimci wannan abin da kyau. To muna magana ne akan zikiri. Kamar yadda na sha faɗi, zan sake maimaitawa cewa addini, wato ainihin addini, baddini bai sai da abubuwa guda biyu. Baya karɓan addini sai in an tabbatar da abubuwa guda biyu cikin addini. Shine na farko nake cewa akwai al-ikhlasu. Shine mutane su zamanto masu ikhlasi, masu bautan Allah tsantsa shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Fa abudullaha mukhlishan lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinul khalis. Ku bauta ma Allah kuna masu tsarkake shi. Tsarkakakken addini na Allah ne. To wannan ikhlasin da Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. To addini bai yiwuwa sai Allah baya karɓan ibada sai da ikhlasi. Wanda alhamdulillah galibi zaka samu yan bid'an da suka rudu da bid'o'insu, galibi zaka samu suna da ikhlasi, amma me suka rasa? Mutaba'a. To na biyun dama ita ce mutaba'a. Addini bai yiwuwa sai ikhlasi da mutaba'a. Ma'ana yin abu dan Allah da tsarkake niyyarka saboda Allah subhanahu wata'ala. Sannan wal mutaba'a, da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin addini. Shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi ya addini ku yi shi. Jama'a su fahimta cewa fa addini yana da bambanci da rayuwa. Rayuwa komai yana iya canzawa, ana samun tatawur na rayuwa, amma addini yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi haka yake tun tale-tale, baya canzawa, kuma Allah bai so a canza. Shi yasa yana daga cikin yaban da Allah subhanahu wata'ala ya masa habban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Allah ce fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Sai Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mumunai akwai mazaje wanda sun riga sun cika alkawarinsu da Allah. A daga ciki kuma akwai wanda suna bakin daga, alkawari bai cika ba amma suna jiran cikin alkawarin. Sai Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa, ma'ana suna kan yadda suke, yadda tsarin addini yake. Saboda haka jama'a muna so ku fahimta yadda ya kamata ai addini. Addini manhaju talaqqi shine alkitabu was sunna. Kaf ɗin mu inda muke an so shari'a shine muna an so shari'a ne cikin littafin Allah da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana dole sai mun jira Allah ya faɗa, manzon Allah ya ce ga yadda za a yi sannan za a yi. Me hikima? Idan kuka duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mi'raji, ya amso salloli biyar a dunkule. Bayan an so salloli biyar da ya a dunkule, mai biyo baya? Annabi ya anso sallolin, amma fa ba a nuna mishi yadda ake sallolin a can saman bakwai ba, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo nan duniya. Bayan ya dawo, sai mala'ika Jibril ya sauko, wannan hadisi na nan cikin Muwatta, ya zo ya koyar da Annabi yadda ake sallah da kuma lokutan sallah. Annabi ya tashi ya koyar da sahabbai, hatta akan mambari Annabi ya yi sallah don ya nuna ma sahabbai mahimmancin sa da kuma yadda ake yin ta. To me yasa ba za mu yi haƙuri ba a matsayin na musulmai, ya zamanto cewa makwafinmu, wato inda muke zuwa mu karɓo shari'a, wanda za mu yi koyi da shi shine manzon Allah? Kamar yadda Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Lalle abin koyi kyakkyawa ya kasance ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ku yi koyi da shi, amma fa ga wanda yake fatar haɗuwa da Allah subhanahu wataala lafiya. An ce akwai a ikhlasu wal mutaba'a, a samu ikhlasi sannan a samu mutaba'a, bin Annabi da koyi da shi. Ya Annabi yayi sallah, yayi sallah, yi shi yadda yake. Sai sa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kai yadda Annabi ku yi sallah yadda nake yi. Kaga sallah azhar huɗu ne, wani ba zai zo ya ce a mai da ita biyar ba, saboda ba haka Annabi ya koyar ba. To sauran al'amuran ma addini haka ne. Azumi, ya Annabi yi shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi na Alqur'ani Allah ya tabbata mana, hadisi ya tabbata. Komai yadda Annabi ya mu'amala, yi shi yadda Annabi ya sa mana, yadda Annabi ya kasuwanci, mu yi shi yadda Annabi ya sa mana, kan yadda mu sarran mu yake so. Amma wannan da suke fitowa da suna malamai, da raunansu da sarransu, duka suna nema su ɗaukaka kansu da wata falala ne wanda Allah bai ba su ba, wanda Allah bai shar'anta addini akai ba. Allahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan billah. Suna da wasu abokan tarayya ne wanda su hada Allah, wanda suke musu addini, suke tsara musu addini wanda ba Allah ba, suna da shi ne. So kaka zama a matsayinka na wanda kake adam wanda Allah ya baka hankali da basira, wani ya wawantar da hankalinka ya ɗora ka akan abin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara ba ne, ba manzo ba Allah ya tsara ba. To yanzu muna magana akan zikiri. Zikiri an da, kamar yadda na faɗa a karatun shekaran jiya cewa mutane yan bid'a da suna zargin Ahlus sunna da cewa ba ma son zikiri, ba ma son zikiri. To amma yanzu ta bayyana cewa abin da suke faɗa ma mabiyansu ƙarya ne, ta bayyana cewa ba masu son zikiri masu Ahlus sunna. Shi yasa za mu ga a cikin Alkur'ani Allah ya yi bayani cikin Suratul Ahzab, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Sannan za mu zo mu ga a cikin Suratul Juma'a Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. In kun idar da sallah, ku shiga cikin doron ƙasa ku watsu ku ta zikiri, hakan zai sa ku samu babban rabo. Allah ya sake faɗi cikin Suratul A'raf, Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna wa duna al-jahri min al-qawli. Ka ambaci Ubangiji ka cikin ranka, wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal, tsakanin bayyana sauti da kasa da sauti, ma'ana ka ambaci Allah a wannan yanayi. Bil guduwi wal asal wala takun min al-ghafilina, kaman safiya da maraice kaka zamanto daga cikin wato ainihin masu gafala. To idan muka duba muka gani, Allah ya sake Al-Baqara aya ta 152 ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Sannan Allah ya sake faɗi a cikin Suratul Ahzab aya ta 35, wadh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya sake faɗi a cikin Suratul Ra'd aya ta 29, ya sake ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum, sai ce bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani zuciyarsu na samun natsuwa ne da zikirin Allah. Allah ya ce ku saurara, lalle zikirin Allah tana samun wato da zikiri Allah zuciya take samun natsuwa. Sannan Allah ya sake faɗi a wato ainihin cikin wato ainihin Suratu Ali Imran ya ce inna fi khalqis samawati wal ard nahari, sai ya ce la ayatul li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman, sai ya ce wa qu'udan wa ala junubihim, sai ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Allah ya sake faɗi a cikin wato Suratul Nisa'i aya ta 100 da wato ainihin uku. Allah ya ce fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'uda. In kun idar da sallah, ku ambaci Allah kuna zaune, kuna tsaye da kuma zaune, wa qu'uda wa ala junubikum, da kuma rigingine. Fa iza ma'antum, Allah ya ce idan kun samu natsuwa, faqimus salata, ku tsaye da sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan duka yana daga cikin ayoyi wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayani akan cewa ayi zikiri. To shin wannan zikirin, kamar yadda na faɗa, zikiri ya kasa kashi biyu. Akwai zikirin da muƙayyad ne, akwai wanda yake mutlaq ne. Yana da kyau mutane su san wannan. Zikirin da yake mutlaq shine wanda ba a ƙayyade maka yawan abin da za ka yi ba, shine mutlaq. Shine kamar yadda Annabi ya faɗa wani hadisi, ya ce kalimatan habibatan ila Rahman khafifatan ala lisan thaqilatan ala mizan subhanallah walhamdulillah. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi kalmomi guda biyu masu sauƙi a faɗe a harshe, sannan masu nauyi a mizani, masu soyuwa zuwa ga Allah mai rahama, shine subhanallah, ka ce subhanallah walhamdulillah. Wannan duka yana daga cikin wato ainihin wato zikiri wanda suke mutlak ne. Kaman zikiri na istighfari, shi ma mutlak ne, ba kayyade maka yadda zaka yi ba. Kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan, yana istighfari aksara, wallahi ni la astaghfirullah akthar min 70 marra. Duka wannan yana daga ciki. To sannan inda matsala yake, akwai inda kuma zikiri ne mutlak muqayyad, zikiri ne wanda ba a kayyade, an kayyade maka yadda zaka yi, ba a so ka wuce kaza. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yake cewa ku ambaci wato du in an idar da sallah ku yi subhanallah 33, wato 33 uku, sannan alhamdulillah shi ma 33 uku, sannan wallahu akbar shi ma 33 uku. Wannan duka yana daga cikin wato ainihin zikiri wanda yake mutlaqa, wato muqayyad, wanda ba a so ka wuce 33 uku. Idan ka wuce 33 ka yi bid'a, saboda an kayyade maka yadda za ka yi. To duka suna nan da yawa wanda ya kamata jama'a su fahimta. To yanzu idan mun zo mun sake lura, sai ku ga cewa ba yadda za a yi a tabbatar da bid'a ce sai an kashe wata sunnar. Kamar yadda malamai suka ce, duk inda bid'a take to ka samu sunna na mutuwa, sannan duk inda sunna yake zaka samu bid'a za ta mutu. Shine muddan aka maye maka gurbi da wasu zikirori ta bid'a, to lalle zaka saki zikirin manzon Allah, zaka kama zikirin wani ƙato wanda ba Allah ne ya saukar da dalili akai. Za ku misali sarahatan wanda za ku gani. Misali, duk inda masallacin yan bid'a yake zaka samu idan an idar da sallah kai sana cewa ku kawo salati 10 ga Annabi. Bayan salati 10 da Annabi ba shine laifi ba, ba laifi ba ne yin haka. Yin salati 10 ga Annabi ana so ma kai sama da haka. Amma a idar da sallah ku kawo kafa kul huwallahu kafa uku, sannan iza ja kafa tara, kaza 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 kaza. Kaga yanzu wannan an shagaltar da mutane da abin da Annabi ya tsara ba zuwa ga abin da wani ya tsara. Bayan an raba mutane da abin da Annabi ya tsara, yanzu kaga har a gama a tashi, wannan subhanallahi sau 33 uku da Annabi ya ce a yi shi da sallah, za ka samu ba za su yi ba. Sun shagaltu da wancan wanda Allah bai hukunta musu yi ba. Sannan alhamdulillah 33 da Allah ba za su yi shi ba. Sannan inda matsalar, malami ne kuma zai faɗa ana amsawa. Sannan kuma inda wata matsalar take shine baka gama karantawa ba za a ce ka karanto kaza. Kaga inda yaudara kuma take, yadda za a gane ba addinin Allah ba ne, ba Allah ya tsara ba. To ba yadda za a yi ka riƙe wani bid'a face sai ka saki wata sunna. Aka zo aka sunnanta musu da yin salati bayan ga salatin Annabi Ibrahimiyya mafi falalan salati, aka sun salati Qur'ani so 600,000, ko ya mafi Qur'ani so 600,000. Aka zo aka raba su da salatin Annabi, aka hada su da salati wai na Fatih, wanda Annabi tun da yake bai taɓa yi ba, wanda mu mun sani ba ma abin da Annabi ya faɗa ba.
Wallahi duk abin da annabi ya taba da hannunsa, albarkan shi ba daidai yake da abin da wani ya taba da hannunsa ba. Bare kuma abin da annabi ya faɗa kuma addini ne, ka zo ka ce akwai wani salati da ta fita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam falala. Annabi bakin shi yafi na kowa tsarki, ko san shi da Allah yafi na kowa. Wani ya zo salati zo ya maka ta fita manzon Allah kuma ka karɓa, ba ma ta fita manzon Allah ba, hatta Qur'anin da annabi ya zo da shi yana kankan ne da shi. Kaga inda rikicin yake nan, inda rikicin yake kenan. To akan abin da ya shafi zikiri, akwai abin da yan bid'a suke ruɗuwa da shi kan cewa wai ta bugun ƙirji da ake yi, ana bugun ƙirji ana kiran sunan Allah subhanahu wata'ala, a sha ƙwaya a yi marisa da sunan ana ambatan Allah subhanahu wata'ala. To idan muka zo muka duba, za ku ga akwai hadisin da suke dogaro da shi wajen yin wannan haukar da suke yi a filin zikiri da rawa. Wai sai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ambaci Allah, udhkurullaha akthiru dhikrallah hatta yaqulu majnun, ku yawaita zikirin Allah har sai an ce ku mahaukata ne. Ce to dalilin wannan hadisi ne yasa suke zama mahaukata, da haka sai su tura musu haukace suna ambatan sunan Allah subhanahu wataala. Bayan kuma Qur'ani ya ce wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wanda suka yi imani zuciyarsu tana samun natsuwa ne da ambatan Allah subhanahu wataala. To ta yaya za a samu wanda ya sha ƙwaya ya samu natsuwa wajen ambatan Allah? Ba zai ba. Hatta yawan zikiri, hatta zikiri da zaka yi shi da sauri ma malamai suka ce haramun ne ka yi shi da sauri, saboda yawan yin saurin yana canza ma'anan zikirin. Kamar ce wato ainihin subhanallah subhanallah zai kuma wata ma'ana. Kamar mu ce sunan Musa, bari mu ɗauki misalin Musa. Idan kana faɗin sunan Musa da sauri, Musa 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 Musa, kaga ya zama Musa ba Musa ba, saboda saurin da kake ya canza ma'anarsa, sai sa aka ce a yi ta a hankali. To je sha ƙwaya ko ya haukace ya fita hayyacinsa yana ambatan Allah, mai kake sa ran zai biyo baya? Zai zagi Allah, sannan kuma zai ba ma Allah abubuwan da bai dace da shi ba. Shin bari mu koma kan wannan hadisin. Shine hadisin da wanda ya rawaito wannan hadisin shine Abi Sa'id al-Khudri, yadda ya ce annabi ya ce afiru dhikrallah hatta yaqulu majnun, ko yawaita zikirin Allah har sai an ce ko mahaukata ne. Sai mu duba wannan hadisin na farko da Imam Ahmad ya ruwaito shi a hadisi mai namba 195 cikin Musnad nasa. Sannan wato Abdu bin Hamid ya ruwaito shi cikin Al-Muntakhab, a wato ainihin Al-Muntakhab ya ruwaito shi a hadisi mai namba ta 102. Sannan Abu Ya Alama ya ruwaito cikin Musnad hadisi mai namba ta 521. Sannan Tabarani ya ruwaito cikin Addu'a hadisi mai namba na 521. Sannan Hakim ya ruwaito cikin Mustadrak nasa hadisi mai namba ta 677. Sannan Baihaqi ya ruwaito cikin Fi Shu'abil Iman hadisi na mai namba ta 64. To duka irin ka duba an ruwaito nan hadisan, to inda rikici ya ingancin hadisin. Kamar irin su Usman bin Sa'id Ad-Duri sun ruwaito da bayani daga wasu malaman cewa hadisin sika ne. Da irin su wato ainihin kamar yadda zo cikin Tahzibut Tahzib, wato ainihin shafi na 250 da wato shafi na 200 ko da tara, shafi na 200, kamar yadda ya zo ciki akan cewa sika ne. Da kamar irin su Abbasu Duri ke kamar yadda ya tambayi Yahya bin Ma'in akan hadisi, ya ce babu laifi kan hadisin, tare da cewa wasu malamai da yawa da suka ce hadisin bai inganta ba. To ala ayi hal, idan muka duba wayannan hadisin, ko da mu ce hadisin ya inganta, ko ambaci Allah sai an ce ko mahaukata ne, to sai mu koma kan almutaba'a. Shin wannan hadisin da Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito, shin an gan shi a aikace cewa Abu Sa'id al-Khudri yana ambatan Allah yana hauka, yana yin yadda suke yi? Zaka samu babu wanda zai kawo maka wannan, ko da yanka shi za a ɗauka. Sannan an taba ganin Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ya taba irin wannan zikirin suna hauka suna yi? Mai da a ce kama a ce sai ka haukace da sunan cewa ku ta ambata Allah sai ka cika hadisi yake nufi, in an tabbatar da shi a matsayin siƙa ne hadisin. Duk da an ce kashi biyu ne, wasu malamai sun ce ya inganta, wasu malamai sun ce ba inganta, wasu malamai sun ce siƙa ne, wasu sun ce ba siƙa ba ne. Shin Hadisin yana ɗaukan ma'anan kawai ka haukace kai ta birgima akan titi da sunan zikirin Allah subhanahu wataala. Sai mu kuma mu duba ayyukan sahabbai. Duk kasancewa idan za mu yi sallah mukan duba ayyukan sahabbai ne. Haka nan ma yanzu za mu yi azumi mukan duba annabi yayi ne. To me yasa zikirin ba za mu duba ya manzo Allah ba? Shin sahabbansa haka suka yi ta hauka suka yi zikiri? Za mu ga cewa ba haka ba ne. Sannan idan muka koma cikin wani hadisi wanda zai tabbatar maka da abin da nake faɗa nan wajen, kaman hadisin da aka Ban sani ba ko akwai sautin har yanzu. Akwai sauti yanzu har yanzu ko dun da in akwai sauti sai a comment da akwai sauti. To sai ya ce wato ainihin ku yi kabbara so 100. To da ya faɗa haka, a tare da su kuma akwai tsakuwa a hannunsa, sai ya ce ku yi so 100, ku ce Allahu akbar so 100. To sai ya ce summa madha hatta ata halka, sai ya tafi har sai da ya zo wajen wannan halkar. Faqala ma haza, sai ya zo yana faɗe ma mutanen, menene kuke yi haka? Qalu lahu, suka ce masa hasa nu'adda bihi takbir, wato wannan wani tsakuwa ne, nu'addu bihi takbir, wato ainihin muna irga kabarbarin da muke da shi ne, wa tahlilin da tahlilin da muke, wa tasbihi da tasbihi, ma'ana muna irga zikir, yawan zikirin da muke yi ne. Qala, sai ce fa'addu sayyi'atukum, wato ku dinga irga munanan ayyukan da kuke aikata ma Allah, ma'ana ku riƙa irga zunubanku ne. Fa ana dhaminu Allah ya, ina jin tsoron kar aikin ku na wani abu ya zo ya lalace. Wai hakum ya ummata Muhammad, wato kai can ku ya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma asra'u halakatukum, wato ainihin menene kai saurin halakanku, ma'ana halakan ku har yana nema ya sauri, kuna nema ku halaka, kuna nema ku hallaka. Ha'ula'i sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, wa innan fa su ne sahabban manzon Allah, sahabban manzon Allah mutawafiruna, ga sunan cikin dukkan su. Wa hadhihi thiyabu, wannan gashi rigan manzon Allah ne, lam taballa, bata riga ta ribe, bata riga ta lalace ba. Wa aniyatu lam taksir, sannan ga wato ainihin a kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai babballe ba, ɗauki tsawon lokaci, ma'ana annabi ya rasu ba da dadewa ba. Sai ce wallazi nafsi biyadi innakum la'ala millata, la'ala wato ainihin millati a wato ainihin au muftatihuna babu dalala. Lalle ko innakum la'ala milla, ku lalle kuna kan wani tafarki wanda kuke tunanin hiya ahada min millati Muhammad, wanda kuke tunani akan cewa tafi tafarkin manzon Allah sauƙi, ta fi ta shiriya, ta fi sa shiriya. Aw muftatihuna babu dalala, ko kuma buɗe wani kofan bata ne. Qalu, suka ce wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Sai ce suka ce masa ya baban Abdurrahman, ba wani abu muke nufi da wannan zikirin da muke ba sai alheri. Qala, sai ce wa kam min muridil khair lam yusibhu, nawa ne wanda yake nufin alheri amma ba alherin ya bai dace da alherin ba. Lalle wannan yana daga cikin abin da hadisin ya kunsa. A da haka jama'a ku mana haƙuri, lokaci ya ja da zan tsaya a nan, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kai mu zuwa gobe ko lokaci sai mu wato ainihin a yi magana da ku insha Allah ta'ala, sai mu ci gaba da yin bayani insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika.